Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan zaɓe na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya wanda aka yi ranar 23 ga watan biyu shekara ta 2019 a wannan jiha tamu ta Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Zaɓe muka iya cewa mafiya yawa an yi shi a wannan jiha lafiya, an gama lafiya, kuma musamman mu 'yan jam'iyyar PDP ga irin abubuwan da suka faru na rashin jin daɗi, amma na fatan mutane za su kwantar da hankalinsu domin za mu ɗauki matakai a guraren da ya kamata wanda doka ta tanada. Ina son jawo hankalinmu da cewar zaman lafiya shi fi komai mahimmanci. Kada wani ya ce zai ɗauki doka a hannunsa a wannan lokaci saboda wannan zaɓe. Muna fata mutane za su ci gaba da abubuwan da ya kamata su yi na shirye-shiryen zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jiha wanda muke sa rai shi ma nan da lokaci kaɗan za a gudanar da shi a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. A zaɓen shugaban ƙasa muna ganin sakamako yana ta fitowa daga jihohi, yadda zaɓuɓɓuka suke tafiya, waɗansu kamar inda aka zata wasu jihohin na APC ne, wasu jihohin na PDP. Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa a ƙarshe. Muna jawo hankalin 'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano da su tabbatar da cewar duk abin da ya faru na nasara ko rashin nasara, Allah ya sawaƙe, ba su ɗauki doka a hannunsu na yin abubuwa marasa kyau, kai ko da ma abubuwa na nuna murna, saboda mun ga irin abin da ya faru a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya shekara ta 2011, inda matasa garin murna suka je suka yi ta haɗari, suna kashe kansu, suna jiwa kansu ciwo, suna jiwa waɗansu ciwo. Mun ga iya waɗansu zaɓuɓɓuka da aka yi, yadda mutane aka je aka ƙona dukiyoyi na al'umma da gidaje da sauransu, wani ma gidan da aka ƙona masa shi kenan yake da shi. Wannan muna fata idan Allah ya sa sakamako ya fito, kowa zai karɓe shi ta hanyar da ya kamata nan da za a tabbatar da zaman lafiya. Muna fata abokan hamayya, jam'iyyu na hamayya, su ma za su tsawatar da magoya bayansu domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, kuma ya ba mu nasara na zaɓuɓɓuka da za su taso a wannan jiha. Jama'a, salamu.